Falalan azumin ranan Ashura, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi azumin ranan Ashura, ita ce ranar 10 ga watan Almuharram kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci irin darajar da zaka samu da falalan da zaka samu da alfarman da zaka samu. Annabi ya ce kana yin wannan azumin za a rubuta maka lada kaman ka yi aikin hajji 1000. Sannan Annabi ya ce za a rubuta maka ladan umara guda 1000. Sannan Annabi ya ce Allah zai baka ladan shahidai guda 1000. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka lada adadin abin da zai cika tun daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada kaman ka yanta bayi bayi guda 1000, kuma wa'innan bayin daga cikin zuri'an annabin Allah, Annabi Ismail. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka manyan-manyan benaye guda 70,000 a cikin gidan aljanna. Sannan Annabi ya ce kuma Allah yi maka gafarar dukkan zunubanka duka. Wannan a fadalan azumi na ranar Ashura, ranar 10 ga wata. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka ba mu ikon yin wannan azumi.